Mudi Michael.
Iye, zana yi miki labari amma sai ki san mani goro.
Labarin da za ka faɗa mini ni ina jira ina sauraro.
Amma ladan nan nake so in na gama sai kin yi roro.
Ni ɗin taka ce in ka tuna kai ne gwani tauraro.
Hayya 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 hayya.
Hayya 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 hayya.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce. Ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya.
I wallahi. To ya za a yi abin da Allah ya kawo sai neman sauƙi. Wallahi Allah. Gata ita ma wannan ɗin ba ta da lafiya. Muna kwance a asibiti. I wallahi. To sai kin zo. To Allah ya kawo ki. Allah ya yaye. Yawwa. Zan gaya mata. Na gode. Yawwa. Sai an jima. Na tafi mata gaishe ki.
Amina, kina son Musbahu?
Na'am gogo. Na'am gogo, me kika ce?
Kin ga, da ni da mahaifiyarsa aminan juna ne, ba na son harkar yaudara a cikin wannan lamari. In kina son sa ki gaya mun.
To gogo, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
To amin.
Ni zan tafi.
To shi kenan, ki gaya min da umman taki.
To za ka ji.
Tashi ki sha.
Kaka, kin san ni fa buredi ba damuna ya sosai.
Ki samu ki ɗan ci, ki ɗan ji nauyi nauyi a cikin ki. Tunda magani za ki sha. Kuma koya yake. Yawwa. Kya ɗan ji nauyi a cikin ki, haba Bilkisu. A dinga ciwo ba cin abinci, ai ba za ki warke ba. Tunda magani kuma idai ina buƙatar sai an ci abinci a sha magani. Ba ƙaro biredi.
Bari in ci na
Allah ya sauwaƙe. Allah ya yaye. Allah ya yaye. Sannu. Allah ya sauwaƙe. Ciwo ba daɗi.
Yanzu aka kawo gawawwaki cike da mota a mutuwari. Mu je mu duba ko za mu ga aminanki a can.
To gawawakin su kuma na mutuwar yaushe ne?
Sun ce na kwana 2 ne zuwa 3.
To bari in zo mu tafi mu je mu duba. Amma kuma na ji daɗi da kika zo kika gaya min wannan labari. Kin damu da zancen Amina, na gode kin ji, bari in ɗauko mayafi na.
Ai gwaggo, abin da ya dame ku mu ma ya dame mu. Ki ɗauko mayafinki mu je.
Bari in ɗauko to. Yawwa, Amina, wai wani asibitin ne?
Babban asibiti ne.
Yanzu can za mu?
Eh, can za mu je, amma dai wanda ya ban labarin ya ce a tashar tukunna aka fara kawo su. Za a zuba su a mota a wuce da su mutuwari.
To yanzu tashan kawai kamata mu fara zuwa. Idan mun je mun samu gawan mu a can kika ko ba sai mun bi su asibitin ba.
Eh, haka.
Zo mu je.
Wancan are sau.
Me za ka bayar ne?
Ta shata na ɗauka, mu je shata zan biya ko nawa ne, mu je.
Ka tabbatar?
Ka bi mana, za su kure ma fa, in suka guje min shikenan ya zan.
Gurbaga. Gurbaga.
Bokanya, duk shawarar da kika bani na ɗauka, kuma duk abubuwan da ya kamata in yi don in samu in koma gidan mijina na yi, amma taurin kai ne da shi har yanzu ya ƙi bani haɗin kai.
To, za mu taimaka miki. Sabida mun ga kina da biyayya, kuma kina yi mana biyayya daidai gwargwado. Zan samu 'yar sululu mu haɗa kai za a taimaka miki. Za ki kuma koma gidan mijinki.
Ina godiya.
Ki je ki jira nan da kwana 2 sai ki dawo.
Na gode bokanya, ai mun godiya kuma wurin aljana Isilulu. A tashi lafiya.
Ka. Shi yasa na ce ka bi su, ka bi su, yanzu gashi nan sun kule mana.
Me ya faru?
Gashi nan sun ware, ina kake hango su, sun bace mana.
Kuma ta nan suka shigo.
A ko ma menene dai kai da laifinka ne ai.
To yanzu ya za a yi ne?
A ya za a yi kuwa tunda ka sa sun ware, ai kawai ka ɗaye.
Ni na za ka bani.
Ba wani kuɗi zan baka.
Da Allah ka ga da Allah.
A kai kai
Ba ni kuɗi na mana. Da Allah ba ni. Eh, ya za ka ɗauko mu?
Da za ɗauko ka drop ba ka. Sai fa ka ban kuɗi na fa.
Shaƙe ni fa kake.
Kai, wallahi sai ka ban kuɗi na.
Shaƙe ni fa kai. Shaƙe ni fa kai.
Ba Allah ku ya haƙuri mana, ya haƙuri.
Wallahi sai ka ban kuɗi.
Za fa ka tsinka riga.
Mai gida, sai ya ban kuɗi na
Za
Ya haƙuri, ya haƙuri,
fa.
ka tsinka taguwa fa.
ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri.
To.
Haba mai gida, ya za ka saku me shi haka? Me ya faru?
Mai gida, drop fa na ɗauko shi ya hana ni kuɗi na fa.
Ni kai za ka yi bayani ko ni zan yi bayani?
To ƙyale shi, ƙyale shi.
To yi bayanin.
To ya
Ga mai, ga
Mai gida, na
yi mun bayani.
mai.
ɗauko wannan bawan Allah shata, na ce masa ya sauri ya bi wani adaidaita sahu a nan gurin.
Eh, eh.
Kar ya kule mana. Saboda shata na ɗauke shi. Kuɗin da komai duk suna gurin adaidaita sahun na gaba da zan karɓa. Saboda Allah sana ya tsaya mana wani laƙaƙiyo shi tuƙin gayu ya bari adaidaita sahun ya ɓace mana. To kuma waye in bashi kuɗi babu zan bashi bayan gashi ga abincin ya sa.
Ya haƙuri, na fahimci zancen. Ya haƙuri. Yanzu kai nawa kawai shi zai baka?
200 ne kuɗi na kawai ya bani kuɗi na kawai shi.
₦200 ne yanzu akan 200 ka zo ka tozarta mutum bawan Allah akan titi haka.
Shi ne kawai. Shi ma ya za a iya hana ni.
Ya haƙuri, ya haƙuri, din na fahimci abu.
Na gode masa.
Ya sun be. Ai baka isa ba.
Da Allah ba.
An hana ka, an hana ka. Shaƙi a matsayin shaƙe nan da kai.
Hello?
To na fuskanci kun gaji da rayuwa da wannan yarinyar domin ba ka ƙaunar kenan ku ɗauki fansarta saboda mun yi alkawari ba ku cika ba, kuma kun nemi ragi, nemi ku ragi, an yi ragin amma ba kuɗin babu labarinta. To shikenan, idan ka yi tozali da ga wata shikenan.
Ranka da an kawo kuɗin nan fa. Na turo kuɗin nan, mun turo an kawo kuɗin nan. Kuma da aka kawo kuɗin, inda kuka ce a ajiye kai kuɗin nan aka je aka kai aka ajiye. Kuma sannan shi wanda ya kai kuɗin nan daga baya ya yi ta jira kuma ana ta kiran wayar kuma sai aka ji wayar aka shi ranka ya daɗe.
Kaga dakata malam, mu ba wanda ya kama da kuɗi dan da an kawo da tuni mun saki wannan ita ku.
Ranka ya daɗe, an kawo kuɗin nan. Ai ba dogon musu zami da kai ba. Amma ni yanzu abin da nake so ranka ya daɗe. Tunda abin ya riga ya zama haka ne. Yanzu menene shawara me ya kamata a yi? Ai ba wani abu ba ne wanda zai gagara.
Shikenan, shawara ta rage taku. So kawai zan je aikata abin da na so tunda kun alƙawari kun saba, na yi ragi ban ba wa yake ragi ma irin wannan harkar dan an samu an yi ragin.
Hello? Hello? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma ka kira wayar ko ba shiga take yi ba. Hello? Kaga ba ta shiga ba. Kuma ka kuɗin nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To me faru kuma haka?
Ki sani ba ina kallon ki, ina ankara da ku. Duk abin da kuke yi ina kallon ku. To na fuskanci kina yawan tsayawa da yaron nan kuna mu'amala shi, amma me san me kuke cewa a kaina ba. Kuma kamar yadda nake gaya miki, da yawa mata idan ka ba su wilaya ka, wato ma'ana idan ka amince musu, kai da ka amince musu kai ne farkon wanda suke fara cewa amana. Amma ina mamakin da yake ganin ki da yaron, kuma yaron ki san yaro ba ma ni ba, ki ma yaron ki ne, domin za ki yi aikensa ki karɓo miki abubuwa. Amma shi gashi na ga da kun zo sai ga kuma wani canja, ban taɓa cewa kuma ban san amma me ake kullawa ba.
Oga kenan. Ai wannan zancen shi ne kawai.
Kina nufin ki nemi CID sa ne?
Ƙwarai da gaske.
To shikenan, ba zan ce a'a ba, amma ya kamata da ki kula. Kuma duk duniya ki sani ba wajen duk a mata ba wacce na amincewa idan ba mahaifiyata ba. Sai ke ci ta biyu da muke wannan business ɗin da ke. Amma na gaya miki wallahi da yawa wadda ka amincewa wallahi ita ke fara cin amana ka sai an daru.
Idan ban da kai oga, ai amana ce tsakanina da kai, babu wannan.
Gaskiya ne. Maryam, Maryam yar gata kina sha'aninki. Yasa ji kuma ga kisalin ba hayaniya a harkar ki gaba ɗaya, sai cika aiki kawai kika aji. Na ji daɗi.
To Alhaji Shehu, ni abin nan ya bani mamaki. Wai da suke ta maimaitawa wai Barau bai kai wannan kuɗin ba. To ya aka yi haka? Mutanen da an kai mu kuɗin nan, ko ka ce ya je ya jira za ku ba shi yarinya. Kuma a yanzu kuma sai a yi waya wai ai bai ma kai kuɗin ba. Abin da fa suke gaya min kenan.
Wato mutanen nan fa, Alhaji Isa, mayaudara ne.
Ni da ce mun suka yi a'a an kawo kuɗi gashi mun gani, amma sai ka ƙara mana ko sai ka ba mu kaza. Menene a ciki ne ya ilahi? Ba sai in abu yayi yawa a nemi ragi ba, in kuma za kawai a ba su ba shi wani abu ne a ciki kuma. Amma a wai ni Barau kwata kwata bana zargin sa. Da wasa bana kawo Barau cewa a raina zai cuce ni, ni bana zargin sa.
To ai abin da nake ce ma Alhaji Isa, Barau idan bai je wurin nan babu yanda za a zo kurun ya ce ya je ya kai musu wannan kuɗin, ba zai yiwu ba.
Saboda Allah, saboda Allah.
Mutumin da ni na san cewa in yana da iko yana da hali, kuɗin nan ni kai ba wanda zai san lokacin da zai je ya kai su.
Da gudu ma. Ƙwarai da gaske. Shi Barau in dai shi yake da mallakin kuɗin ko su kenan zai iya ɗauka ya bayar. Na tabbata da wannan.
Mutanen nan fa in duk za su tara mutanen duniya su kwashe su je su aje su ce a kawo musu kuɗi, sun ga dama su ce ba a kawo musu kuɗin nan ba. Wallahi Barau bai je wurin nan ba, ba zai ce ya je ba. Ni kawai abin da na sani ke.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai. Ƙwarai da gaske.
Kakus, wani ne kake shiryawa ne ka? Na ga kana waya tsakanin daga yau zuwa jiya da daddare, har kana wani maganar siyan waya da sauransu.
Mary Mary, to ke in banda abinki kawai kin ji ana zance a waya, ke ba gani kika ba, ba komai ba. Kawai da kajin ina magana a waya shikenan kin ɗauki wani abu kin ɗora a kanki. Kawai fa magana ce ta waya, ba wai magana ce ta wannan ba, ki dai gane kawai. Shine.
Kakus kenan. Ka bi ni a sannu a hankali. Kar ƙoyayen da na binne a kanka su faffashe, domin ni ka kiyaye ni.
Mary Mary, ƙwayaye kike magana za su fashe? To ai kin daɗe baki fasa ƙwai ba, ke ma naki a sannu zan fasa naki ƙwan. A to mu ma fasa ƙwai ne, ko jiya an fasa mun fito kuma. Za ki gaya wa mutane fasa wani fasa ƙwai.
Kai Kakus. Wato na fuskanci kwana biyu wani irin halinka ya dan canza. Wai tukuna ma me kake da wani abar?
Mai gida, laƙanin nan da ka bani ne shine na zuwan ɗan samun ɗan je ɗan har haɗa shi.
To ni mai haɗa lakani, ni ma na yi ne balle in ba wani wani abu. Ko an gama almajiri ne ni zan tsaya na wani lakani. Kai Kakus, wai ina ka san wannan wai ne a hannunka? iPhone ɗin nan.
Mai gida, kuɗaɗen nan da kake bani ne, to sai na ɗan har haɗa su shine na cika na je na siyo ta.
Kai yanzu ba da rashin mutunci ba, wanda da ake sai ta 300,000 200,000 ita ce zaka ce ka haɗa kuɗi ka je ka siyo ta? To bara in gaya maka ji, duk da na same ka da kuskure wallahi tallahi sai na shafe ka. Kuma duk da na samu na kawo mutum ya ci amana ta, wallahi sai na bar da shi. Kuma na fuskanci wasu manganu kana yin wasu manganu kuma kana zamiya kana yin wata bangana. To duk da na gano ka, ka sani Allah ba za ka rabu lafiya da ni ba.
Mai gida, tsawon lokacin da muke da kai ai ya ci a ce na haɗa wannan kuɗaɗen na je na siyo wannan wayar. Ai kai ma mai gida abun alfahari ne a ce yau gashi an ganni da irin wannan wayar a wajenka.
Na gaya ma.
Amana a gaya mana cin amana. Kai ma ci kake yi. An san fa ta yin da aka samu wayan aka samu kuɗin.
Hello, salamu alaikum. Sunana Hajiya Rabi, tsohuwar matarka a baya, kuma sabuwar matarka nan gaba insha Allah.
Alhaji, na fuskanci lokacin da na baka don ka yi amfani da damanka. Ba ka yi amfani da shi ba, nema kake daman ta subuce maka. To bari ka ji in gaya maka Alhaji. Wallahi, tallahi idan har baka saki ka cika min burina kamar yadda muka yi da kai ba. To ka sani fa, ba fashi zan tona maka asiri kamar yadda na ɗaukan maka alkawari, kuma duk duniya sai sun ji abin da kake ciki. Zargi kuma? Wani irin zargi? Alhaji Isa kenan. To bari ka ji in gaya maka, duk wani fuzge-fuzgenka wallahi a tafin hannuna kake.
Wato Halima. Bahaushe akwai iya magana. Ya ce wanda bai ji bari ba
zai ji hoho.
Ya sake cewa bari ba shegiya ba ce.
Da ubanta.
Wato Halima, a duniyan nan a wannan lokaci babu abin da yake damuna yake tayar mun da hankali, wato irin ganganci da karambanin da na yi wajen karɓar kuɗi a hannun Alhaji Isa cewar zan je in kaiwa wanda suka ɓoye wannan yarinya. Kin ga wannan abu yana damuna yanzu idan na ga baƙuwar lamba gaba na faɗuwa yake, in na sa ƙafa zan fita waje ko a ce ana sallama da ni. Kai!
To ai sai da na gaya maka tun farko, na ce ka mayan musu da kuɗin nan. Kaki yanzu gashi sun baka da damuwa da tunani da tashin hankali duka.
Wallahi tallahi haka kawai ba. Ya ce ga kuɗi muna tsaye ni da shi da Alhaji Shehu, ga kuɗi na kawo, amma tashin hankalin yanzu wanda za a ba ya kai su. Yadda kika san wanda aka buga kalangu na carab na ce ku bani in kai.
Yanzu ma so suke kai zaka je ka kai?
A shi yanzu Alhaji Isa wata shawara ya saki, ba cewa ya in je in kai kuɗin nan ba, shi da kansa yanzu ya ɗau kuɗin ya je ya neme su ya ba su. Abin da ya gaya mana kenan. Amma ni waye kai ne zan ƙara karɓar kuɗin wani?
To abin da za mu ce a nan sai dai in ce Allah ya kai su lafiya ya dawo da su lafiya.
Ai ni dai in ƙara karɓar kuɗin wani in ce wai zan yi wani abu, na yi hankali. Ba abin da ya dame ni, abin da Allah yana wani kawai zan tsaya a kansa. Yawwa, amma na daina wannan karan bana. Kina gani yanzu abinci wannan bana iya ci. Ni abu in dai ba mai roro ba ne, shi yasa ke ga wannan furar fa na liƙe wannan furar. Ita ma kina gani in na ga ta yi kauri sai na ƙara ruwa take iya shiga cikina. Da akwai kwa?
Akwai ta amma ba za ka zuba ruwan ba, ka zo ka sha don ta riƙe ma ciki.
Da kaurinta?
Da kauri.
Tana ina?
Bari in ɗauko maka.
Kai ƙara in sha ta tsala.
Yawwa, yawwa, sannu.
Sannu ku.
Yawwa.
Ya fashion.
Alhamdulillah.
Sannu ko? To sai dai ku yi haƙuri. Kun san abubuwan namu ne suna zuwa. To dai duk abin da ya kamata mu yi, mun yi shi yanzu abin da ya kamata mu je yanzu karɓi takardu.
To ai takardu ai kakar akwai takardun auren sa ai.
Eh, ina ko wasu ne.
Eh, akwai wasu takardun da ya kamata mu
To ina ganin ai ba sai mu je mu karɓa.
Eh, a'a. Ku je mana Alhaji Isa.
To.
Ya aniya sai ka bi shi ka karɓo takardun sai ka dawo. Eh, ku je dafta.
To.
Eh, ku je dafta.
To. To, bari je.
Eh, sai a karɓo.
Ni fa hankali na bai kwanta da asibiti. Hankali na fi kwanciya akan wancan, sai nake ganin in muna wancan sai na fi samun sauƙi.
Marainiya, marainiya, Dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na